Alrama dan dai ba a kirari wurin wa'azi, da na yi kirari yau. Wato nasarori da muka ƙara samu yanzu a ƙasar Burkina Faso.
Alhamdulillah.
Wakilanmu da ke can, shi wannan wakili yanzu haka ana shirye-shiryen naɗa shi a matsayin peace ambassador. Shi Sheikh Abbas.
Madalla.
Sannan kuma za a ba shi takarda ta izinin duk ƙasar Burkina Faso ko ina ya ragaɗe ta da wa'azi.
Gaskiya ne.
A hukumance.
Alhamdulillah.
Ina fata an gane.
Alhamdulillah.
Bari mu kunna, sarki ya ƙara bayani.
Babban nasara ce.
Eh, babban nasara ce, sarki ya ƙara bayani. Bismillah. Sarkin da ya bayani ran nan ko? Bismillah, Sarki Ali Maiga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhaji Shak Yahaya Masussuka, barka da warhaka. Ina fatan ana lafiya. To alhamdulillahi, mu ma lafiya lau muke wallahi. To shin ke albishirinmu mu duka. Insha Allah ai muna alkawarin abu biyu. In Allah Ubangiji ya sa kuma za mu same shi. Za a ba mu takarda na jihar namu nan. Za a yi mu Shek takarda a bashi mukamin ambasadan zaman lafiya jihar Région de Centre Est, sunan jihar mu kenan, Région de Centre Est, shi ya a ba ambasadan zaman lafiyan wuri, kuma a bashi izini, takardar izini, autorisation da ke iya faɗi duk inda yake iya ɗaga kafan shi ya je ya yi tafsir, ya yi wa'azi, zai samu wannan taka izini. Kuma da yake da nan fitin gama kawai dai muke tsaye muna yin mu, kuma nan zango muke abin mu, an bincike an gani kamar lalle lalle mun yaki ga neman zaman lafiya. Yanzu za a ƙara muna fyaɗi, a ba mu izini inda muke iya taka ƙafa mu je nan Burkina duka, muna iya zuwa mu yi tafsir, mu yi wa'azi insha Allahu. Muna jira kuma lokacin da Allah ya sa kuma za a zo a ba mu wannan takarda, in Allah ya yarda kuma za ku gan mu, kuma za ku ga bidiyoyi mu da ikon Allah.
Jama'a, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Duniya gaba ɗaya mu ƙara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ƙara kashi na uku, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ga irin nasara da aka ƙara samu a wannan ƙasa ta Burkina Faso.
Gaskiya ne.
Shi wannan sarki, Allah ya saka masa da alkhairi, ku sanya shi a cikin addu'a. Allah ya ƙara masa nasara da taimako, da shi wannan babban shehi da ya zo ya mara masa baya, Sheikh Abbas. Irin wannan babban nasara da aka samu, kun ji abin da aka ƙara cewa za a yi masu. Wato dama ce guda biyu. Farko, za a naɗa shi a matsayin peace ambassador, ambasadan zaman lafiya na yankinsu. Sannan kuma za a ba shi takarda ta shaida cewa dukkan ƙasar Burkina Faso zai ratsa ko ina ya je ya yi wa'azi na zaman lafiya. An ce a hukumance an yi bincike, an ga cewa abun da suke yana kawo zaman lafiya, shi yasa zai samu wannan dama. Saboda haka muna fata waɗannan al'umma na wannan ƙasa, Allah ya ƙaro musu fahimta, ya ƙara musu ganewa, ya ƙaro musu taimako.
Amin.
Shi wannan sarki, Allah ya ƙara masa daraja, ya ƙara masa taimako.
Amin.
Wannan shehi kuma, Allah ya ƙara masa basira, ya ƙara masa yadda zai iya fahimtar da al'umma.
Amin.
Ita kuma wannan ƙasa ta ɗauki wannan mataki yanzu na daƙile da'awar ƙaryar sunna da da'awar kawo fitina, muna fata Allah ya taimaki shi wannan shugaban ƙasa.
Amin, amin.
Domin wannan abun fa da ake yi, a kwashi ɗalibai a je a tura musu, in aka tura su ba abun da suke koyowa sai zagin mutane.
Haka yake.
Da sun dawo za a kwashi dubban mutane, ba wanda zai zama likita, ba wanda zai zama injiniya, ba wanda zai zama zai yi wani ilimi da zai amfani al'umma. Abin da za a koyo mashi musu da gardama kawai. Kuma an yaye dubu, wannan dubun kaɗai sun maku yawa, kuma an ƙara yayo wasu dubu.
Haka yake.
Su ma da aka kawo, yanzu zan tambaye ku don Allah, yanzu wannan wa'azin da ake na zage-zagen mutane, ga ya mana amfanin shi a cikin al'umma?
Bai da amfani.
To yanzu kuma duk wanda ka gani zanne yana zagin mutane shi kadai, yana yaye dubu shi ma.
Gaskiya ne.
Masu so su koyi irin wannan abin da yake yi.
Haka yake.
To iya waɗanda ke akwai yanzu sun yawa, kwata-kwata ba a da buƙatar su. Don mi? Saboda zage-zage kawai suke koya da gaba, ba wai koya ma mutane alwala suke da sallah da sauransu ba. Saboda haka wannan ci gaba da muka samu, muna fata Allah ya ƙara mana nasara a Allah ya ƙara mana nasara.
Amin da Alƙur'ani. Amin, amin.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma ba ƙaramin nasara ba ne. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah ya kuma kai mu lokaci da za su samu wannan, wato an san waɗannan takardu.
Amin. Amin.
Allah.